Na farko da zai fara gabatarwa shine babanmu Imam Abubakar Umar Marafa Silame, tare da shi akwai Alaramma Mubarak Aliyu Attahir. Malam Alaramma, sai ka zo ka ja baki kafin zuwan malam.
السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها، أولئك هم شر البريئة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
Ba a gani abubuwan waɗanda ba a gani suke ba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, kamin in fara abin da zan karantawa, ina son mu karanta Fatiha da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu ƙara wa uban ƙasa addu'a, Allah ya ƙara ba shi lafiya, Allah ya ƙara ma rayuwa ta albarka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم muna roƙonka بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى. Wannan uban ƙasa, uban mu, shugaban mu, Allah ka ƙara ba shi lafiya, Allah ka ƙara ma rayuwa ta albarka. Wanga gida nashi, Allah ka ƙara ɗaukaka shi, Allah ka sa ma zuriya ta albarka ko bayan babu shi.
Allah ka albarkace shi, ka mai jagora, ka ƙara ma ayyuka ne ɗaukaka. Mutum na tun da ɗaya an san cikin al'amuran jama'a da wa ƙasa hidima, Allah ka ba shi da ayyuka ne. Allah ka amfanar da shi tun shi na rayu, kuma haka ba wucewa ta Allah ka samu rayuwa albarka. Allah ka taimake shi, Allah ka ƙara mishi lafiya da mu da shi gaba ɗaya. Allah ka mana jagora, Allah ka ba ƙasa gata mu zama lafiya. Allah ka taimaki sarkin musulmi, Allah ka ƙara ma sarkin musulmi da haka daraja. Wannan jagoranci nashi Allah ka sa mishi albarka, ka ƙara ba shi iko haɗa kan musulmi bisa ga sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Da ƙara karanta salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا musulmi, yau muna 27 ga watan Allah, watan shida na musulunci, hijirar sayyidul wara sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 12 na shekarar miladiya 2024. Allah ya kawo mu garka mai albarka domin ƙara tuna mana abin da kakanni kakanninmu sun kabar mana kuma mun ka gada gare su, shi na addinin musulunci. Dan abin da zan karanta na zo da shi na cikin wani littafi na Alamatu Sudan Abdullahi Muhammadu ta gama da wallahi da rahmatihi, mai suna Sabil Ahli Salah ila Falah. Wato dama Alamatu Sudan wanda an kai da Abdullahi Muhammadu ya rubuta wannan littafi domin muhimmancin tuba. Wato wajibi ne gare mu mu tuba, saboda dukkaninmu masu laifi muke. Kullu bani adam khata'u, dukkan ɗan adam mai kuskure ne. Annabi ya ce amma khairul qata'ina at-ta'ibu. To a musulmi, tuba wajibi na ga kowane mu, kuma kowa ya san aikin da shi wa Allah wanda ba daidai ba. Na sani, ka sani, Allah ka ba mu ikon gyarawa. To shine Abdullahi wanda ya ce wa alam annahu yajibu ala al-mukallafi ala mubadarati ila akhadh zadi wa ta'ahhu'i lil ma'ad bit tawbatin nasuh. Yace ka sani ya kai bawan Allah, wajibi na akan baligi ya yi gaugawa zuwa ga riƙon guzuri wanda zai sa ya tsira gobe kiyama. Allah ka ba mu guzuri zamuna lahira, da kuma tattali lil ma'adi da makoma. To da ne muka tattali zuwa ga makomanmu shine at-tawbatun nasuh, wato tuba ingantaccen tuba. Domin sani mai ahalar ya bayani sharuɗan tuba, annadamu alama fata. Kowane mu shi da na sani ga abin da ya kuce mai na ayyukan da ya kamata ka yi ba ka yi ba, kuma in kana cikin laifi ka bari, kuma ka yi niyyar baka koma aikata wannan laifi da ka aikata. Haka mai ahalar ya karantar da mu. Allah ka ba mu hukun kiyayewa. Malam Abdullahi wanda ya ce wa raddul mazalimi, kuma mutum ya mai da duk zaluncin da ya san yayi nan aiki yake, saboda in ka zalunci bayan Allah, Allah bai yahi wa kowa haƙƙin wani. Malam Abdullahi ya bani cikakke, za mu ci mishi in lokaci ya bamu. Wato a mai da zalunce zalunce, duk abin da ka san ka ci ba daidai mana al'umma annabi, to kamar san musu abinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci amanar wasu bai ba su haƙƙinsu ba, sai lahira ya tahi a ɗiba cikin lada ta a biya su haƙƙinsu. In bai da lada a ɗauko zunubin su a azamai, shi ke nan a gargaɗa zuwa wuta a azamallah. Wata tunabul maharimi, kuma mutum ya nisanci duk abubuwan da an ka haramta, suna cikin abin da ya shafi tuba. Duk abin da Allah ya haramta, sagirihi wa kabirihi, to ka nisance shi ka ba Allah. Akwai asaba'ir waɗanda suke Allah na yahe ma bawa su, amma sai in mun nisanci kaba'ir.
Allazina yajtanibuna kaba'ira.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة.
Allah ce waɗannan da ka nisanta manya-manyan zunubai, an ka ce illan lamam, sai ɗan ƙanana. To Allah ko rahama ta ta zabarci komi mai gafarta na Allah ka yahi mana gafarta mana. Wa mujahadatin nafsil ammaratu bisu'i. Abdullahi wanda Allah shi ƙara mishi rahama ya ce sannan kuma kai bawa ka yaƙi ranka mai horo da mugun abu. Dama Annabi Yusuf wanda cikin nasin Qur'ani Allah ya ce inna masala
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء.
Da haka rai ita ka horon bawa da mugun abu. Allah ka sa rayuka musu horon da aikata alkhairi. Wannan dami alama fata min al'umri. Kaji mana Allah ya ce kuma mutum ya yi da na sani ga abin da ya kurce mai cikin rayuwa ta yi fiye da da'atillah, inda ya zan ya tafi da rayuwa ta ga sabon Allah, ya zama wajen da Allah ba. Kullum da ya sani in can na lokacin ƙurciyarka to ka yi za ka gani wai ina yaro can da ni samartaka ni wanda ba daidai ba, to ka yawaita tuba. Don kun san samartaka ta yi komi ta'ari. Yanzu samarinmu muna maza mu yanzu ya yi nisa, amma yanzu samarin sun yi komi sakaci da ibada. Yanzu haka yaro da la'asar ya wurin ƙwallo, bai dawowa sai ana magariba, ya share magariba da isha'i kami ya kintsa jiki na kwanta ɗaya zai shi kenan duk waɗanda salloli sun tafi gaban za can gare shi. Amma Allah ka ba mu ikon gyarawa. To shi aka ce nan wato mutum shi da na sani in ji Malam Abdullahi a kan abin da ya kucce mai na rayuwa ta nawa wani Allah da'a. Wa Allah ya fa'ala shay'an hatta ya alama hukumar lahi fihi. Malam Abdullahi Allah ya ƙara mishi rahama ya ce kuma mutum shi musulmi baligi kada shi aikata komi da aikatawa na rayuwa ta har sai ya san hukuncin Allah cikin abin nan. Kamar dai yadda na Adam ya ce duk abin da za ka aikatawa dama nasin Qur'ani Allah ya ce fas'alu ahlal zikri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah ya ce na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi haɗa mana mu mabiya in ba mu sani ba mu tambayi masana. To duk abin da baka sani ba na addini, domin rayuwar musulmi gaba ɗaya addini ta, in kasuwanci ka kai addini ya ce ga wani aka yi, kai ko aikin wani gwamnati ka kai, ai akwai kiyaye alƙawari, ka ce cikin lokaci da an ka ce ka tafi, ka taso lokacin da an ka ce ka dawo, ai kawai da musulunci ya ce. In alƙawari muna da muka wasa da shi, an ce za a taron jama'a ƙarfe 8, to kamata 8 ya ma mu. Amma wai sai kana gidan ka, sai 8 kana gida ka ce ah lokacin da yayi to bari mu tashi mu tafi. Kafin ka to ka ƙara minti 30 sai ka zo ka ai hankuri. Ana hankuri kan kawo Allah laifi. Allah ka ba mu dukkan gyara. Wai sai a ce African time, musulmi African time. Kai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce ma'aufu bil ahad wa Allah
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce ku cika alƙawari, ya kura Umar manzon Allah sallallahu ku cika alƙawari. Alƙawari abin tambaya ne. Sannan daga cikin alamomin munafikai kuma yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai saba alƙawari. In an kai alƙawari sai ya saba. To mun ɗauki wannan wata ɗabi'a wai American time. Wai shi kenan mun Amerika wani time gare mu. In kana cika alƙawari sai wai mutum kamar batu ne ta cika alƙawari. Wai ka je da kahiri ma aka kamanta kahiri aka sayar da su. In ka cika alƙawari Allah ka ba mu ikon gyarawa. To sai sa Allah Gwandu ya ce to haka kowanne daga cikin mu wa Allah ya fa'ala shay'an hatta ya alama hukumar lahi fihi. Ko ni ya aikata kashi aikata abin nan sai ya san hukuncin Allah ciki. Shi yasa lokacin sai na Umar Allah shi kara mai yarda. Sai shiga kasuwa, shi shiga kasuwa da ya iska ka baza ko sai ya ce to ni ahalan ni ahalan ciki. Da ka kama yanda yanda sai shi kula ma gura sai kai ta gudu.
To baka san halal ba, baka san haram ba, kana kasuwanci. To yau ne muka iyaka ka samu kuɗi, babu ruwanka da halal, babu ruwanka da haram. To wannan ba rayuwa ta ta al'umma annabi ba. Allah ka ba mu hukun gyarawa. Wa yas'alul ulama'a, Shehu Abdullahi wanda Allah shi kara mai rahama ce wajibi na baligi shi tambayi malamai. To waɗanne malamai zai tambaya a Malam Abdullahi? Al-muttabi'ina li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, masu biya ga sunnar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka tambaya, saboda su ba su aza ka ga ɓata. Haka mai adar ya ce wannan nassi na Abdullahi wanda ya yi ikitibasi ne ya zo da cikin littafin shi Sarir Ahlus Sala. Don haka ka tambayi malamai waɗanda aka su suna annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Fama alima annahu hasanun fa'alahu, duk abin da an ka sanar da kai an ka ce mai kyau ma, to ka aikata shi. Wa ma alima annahu qabihun tarakahu, duk abin da an ka ce ma wanga mai muni na, to rabu da shi. Da malamai sun ce ma abu kaza bai da kyau, to kauce, saboda ba su aza ka bisa ga ɓanna. Al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaman su to masu tarbiyyar mabiyana. Don haka duk abin sun ka ce da kyau, to kauce. Waya tawaqqafa amma la ya'lamu, mala Allah ce kuma duk abin da baka sani ba to tsaya. Dama na sai Qur'ani ce wala taqfu ma laysa laka
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Ni a gaba.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Nasi Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Ya kai musulmi, ya kai mai bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kana koyi da shi, to duk abin da baka da ilimi kakka tsaya bisa gare shi, kakka tsaya, kauce. Don ni Allah ce inna sama'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika anhu kana mas'ula. Da jinka da ganinka da tunanin zuciyarka duk Allah zai tambaye ka. To shi yasa duk abin da baka sani ba to kakka tsaya, kauce mai ne na sani. Yanzu misali, idan ka zo asibiti baka da lahiya, kana son ka ga likita, sai an ka ce ma to ai likita bai nan, sai ka tuwo kemis ka ce ga maganin da aka samu a baka ka sha, ai ka halaka kanka. To amma da ka tsaya likita baka shawara, sai shi aza ka in kana ba ka samu samun sauƙin lafiyarka. Saboda haka musulunci ƙa'ida gare. Don haka aka ce nan mala Allah ce wa ya tawaqqafu amma la ya'lamu, mutum ya tsaya ga duk abin da bai sani ba. Wa as'abul dhunuba, mahi girman zunubi, zambun bainaka wa bainal ibadi, zunubi mahi tsanani in ji malam Allah shi ne haƙƙin mutane a kanka, tsakaninka da mutane ka zalunce su. To wannan zunubi ya yi komai girma inda Allah, ya yi komai girma inda Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Yace ba ma amka maka radduhu min malin raddatuhu, duk abin da kake da ikon mai zuwa ta dukiya, in ka ci haƙƙin wasu to ya san musu shi a gurin ka lafiya. Wa ma an kanaka irba'uhum fihi bi ghairi isarin fitnatin, bi ghairi isarin fitnatin. To kuma duk abin da ka ya kamar san musu, in bai motsar da wata hitina to ya san musu. Wane mu yi mu'amala da kai lokaci kaza, kana biya ta kaza ban baka ba, to ga abinka. A ba na yi ma kaga shi kenan ka ci halal. Amma haka muke yau mun mai da haƙƙin yawan mu abincin yau mun da kai ba komai ba saboda rashin sanin Allah. Don in ka san Allah baka da wata ɗan uwanka. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Fa in waqa al mautu bil mauti fa alayka bi takthiril hasanati. Mala Allah ce to wanda da ka ka haƙƙi, in Allah ya sa ya riga ka mutuwa, baka san inda za ka ba da haƙƙin da nashi ba. To malamai sun ce wani ƙauli kai sadaka da dukiyar nan, sannan ka yawaita yawan ibada domin lahira Allah shi yarda sai cewa ai lahira ma haƙƙin. Amma ka kuma da ka ci banza, akwai haɗari. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Sannan kuma malam Allah ce bayan haka kuma waddu'a'i wal istighfar lahu, waɗannan da ka ci abinsu har sun ka riga ka, ka yawaita musu addu'a, ka yawaita Allah shi gafarta musu.
Allah zai wani da na dama ranar alƙiyama sai a rahe ma. Wal ruju'i ila Allah bit tadarru'i ilayhi, sannan ka koma zuwa ga Allah kana mai kankantar da kai, ay yurdiyahum anka yawmal qiyama, don Allah shi yardar da su daggare ka ranar alƙiyama, shi zanga ku Allah sa ku aljanna ba mai je wani. Kaga Allah ya aiki na Allah ka ba mu wannan dama. Ya kuma ba musulmi, wannan yana ga cikin gargaɗi wanda shehin malami wato Allamatu Surani, wanda aka ce ma Allamatu Surani, Abdullahi Gwandu kenan, Allah shi kara mai rahama, sai ya kawo hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah, wattaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum. Wannan hadisi cikin Buhari ɗaya shi ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron zalunci, domin zalunci dufai ne ranar alƙiyama. Ku ji tsoron rowa, rowa ta halaka waɗanda aka gabanin ku. Allah ka nisan da mu daga rowa. Rowa mugun abu da ba a san musulmi da rowa ba. In dai kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, san daga rowa ba. Allah ka ba mu koyi da annabi. Annabi in ana buƙata ko ni aka yi ba mu buƙata ya kai. Yau haka muke, ka danna dukiya ɗan wanka suna cikin halaka, wai an sai ka ce wai kun sha mutane kai da roƙo. To an sha mutane kai kan ba kanka ba, Allah ba ka ba. Ai ya kamata ka gode ma Allah. Allah ka ba mu ikon gyara. Dan ba musulmi, na ga mai gabatarsuwa ya kamata in ƙara fasalin ga na tuba, amma kuma na ga an na son a jami'a yayi abin da muna karanta ne dai. Allah ka ba mu lada, kuma Allah ka ba mu rikon aiki abin da magabata sun karanta shi ne. Sarki Allah shi ƙara ma lafiya, kuma Allah ya saka mana alkhairi. Zuriyarka Allah ka albarkace ta. Muna godiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.